أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya haɗa mu a wannan tsohuwar cibiya mai tarin albarka, Madrasatu Ulumuddin Islam, makaranta mai tsohon tarihi, makarantar da ake alfahari da ita a gundumar Rigasa da jihar Kaduna, Najeriya baki ɗaya. Wannan makaranta ta kyankyashe watan mutane da yawa waɗanda yau an waye gari suna ta addinin Musulunci hidima. Ina ƙara jaddada wata addu'a da na saba yin ta lokaci bayan lokaci, wanda suka yi ta'asisin wannan makaranta, Allah subhanahu ta'ala ya saka musu da alkhairi. Tun daga kan waɗanda suka rasu da waɗanda suke raye, Allah muna roƙonka ka aini musu sakayya da gidan aljanna. Allah muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, muna tawassuli da ayyukan mu na alkhairi. Kwamati na wannan makaranta waɗanda suka rage a raye, ya Allah ka ƙara musu albarka, Allah ka ƙara musu albarka, Allah ka ƙara musu albarka, Allah ka sa su gama da wannan duniya lafiya, Allah ka yi wa zuriyarsu albarka. Allah muna roƙonka ka ainihin ƙara mana albarka mu ma da mu da zuriyarmu baki ɗaya. Yau muna 10 ga watan 8, watan Sha'ban, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina shekara 1447, wanda ya daidai da nawa ga watan Bature ne? 29 ga watan Januwari ko watan 1 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, in sahha zalika, shekara 2026. Muna fata Allah subhanahu wataala ya mana muwafaka, kamar yadda Malam Usman Gwani, hidimarsa wannan makaranta na Ulumuddin, ya gabatar da cewa muhadara ce mai munasaba akan auren ɗaya daga cikin ƴan uwa, Malam Hashim Mika'il, wanda Allah subhanahu wataala bisa ga ainihin rangwamansa da tausayinsa da falalansa Allah ya tausaya masa, Allah subhanahu wataala zai gata tashi daga gobe Juma'a. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ainihin sanya albarka a cikin wannan aure da za a yi. Hakika jama'a, aure yana da matuƙar muhimmanci. Rayuwar ta zurantaka ko gaurantaka, wannan rayuwar ba ta da daɗi. Allah muna roƙonka ka raba mu da tazurantaka, ka raba mu da gaurantaka ya Allah. Mata da suke zaune a nan gwagware tazurai, ya Allah ka ba su mazaje na gari. Allah muna roƙonka wanda kuma suke da mazaje, Allah ka ƙara sanya albarka. Hayaniya da ke faruwa a gida, ake dambe, ake ta famun cinno baki, ana ta waye, ana ta waye, ana ta kwaran kwasatan natsa. Allah muna roƙonka, Allah ka sulhunta tsakaninsu, ka sa su daina, su ci gaba da soyayya watan da ya dace wanda Qur'ani ya karantar da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Maudu'in darasin mu a wannan yammaci na Alhamis shine tazwijil abna fil waqtil munasab, aurar da 'ya'ya a lokacin da ya dace. Na ji daɗi da ya zamto cewa ga iyaye nan suna zaune, kuma yanzu mutane suna kallon mu a duniya baki ɗaya, ba wai a Najeriya ba, duniya ne gaba ɗaya suke kallon mu. Wannan saƙo ne wanda za mu gabatar mu isar zuwa ga ainihin al'umma. Muna fatan waɗanda suke cikin masallaci a yanzu da waɗanda suke waje da waɗanda kuma suke kallon mu a duniya, muna fatan Allah ya taimaka da mu da su baki ɗaya mu fa'idantu da abin da muke so mu faɗi a cikin wannan yammaci. Wa min al-ma'ruf alladhi yuqaddimuhu ar-rajulu li abna'ihi al-mubadarati bi tazwijihim. Yana daga cikin abin da yake mai kyau shine mutum ya gabatar da auren ƴaƴansa a cikin lokaci, musamman idan ya ga cewa lallai sun kai munzalin aure kuma abin ya zo a aurar da su. Jama'a, aure yana cikin abin da yake kawo zaman lafiya a bayan ƙasa. Rashin aure yana kawo rashin zaman lafiya. Lallai a sanadiyar aure shine al'umma take ƙara faɗaɗuwa, take ƙara yawaita, ake samun waɗanda za su mai bayan waɗanda suka wuce. Amma idan ya zamto cewa ba a aure, to akwai matsala.
Duk al'ummar da ta yi wasa da al'amarin aure, ta yi wasa da al'amarin haihuwa, ta yi wasa da al'amarin tarbiyya, wannan al'umma ku tausaya mata. Al'umma ce ba ta aure, al'umma ce ba sa son haihuwa, al'umma ce ba sa saita 'ya'yansa akan abin da ya dace. Shine watan suwaye za su zama watan makwafinmu gobe bayan mun riga mun tafi. To yana daga cikin abu mai kyau shine aurar da 'ya'ya a lokacin da ya dace. Ai ta ajiye yarinya a gida, wannan ba daidai ba ne a lokacin da ta samu wanda yake so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, sai ce fazawwiju. Duk wanda ya zo muku yana neman diyarku, in dai kun yadda da addinin sa da ɗabi'unsa, ku ba shi aure. In ku ba haka nan ba, ba abin da zai faru face fitina. Yanzu iyaye ne za ga sun kafe kai da fata cewa ai wance dole wane za ta aura, kuma ko da ba ta san shi, ko kuma su ce bayan za ta aure ba saboda tana karatu, ga yarinya kuma tana da sha'awa. Ya za a zauna lafiya? Ba za a taɓa zama lafiya ba har abada, ba za a zauna lafiya ba. Da daman yara da iyayensu suke kafewa, suke cijewa, suke turjewa cewa ‘ya'yansa ai suna karatu ne, ai suna kaza ne, suna kaza ne, kuma yaran abubuwan da yake cikin zukatansu in ba aure aka yi musu ba, to fa ba za a samu watan ɗa mai ido ba. Sheikh bin Baz rahimahullah a cikin fatawa mujalladi na 20 yake cewa yarinya idan har aka ga tana buƙatar aure, a aurar da ita, domin aure baya hana karatu. Babu inda aka taɓa samu cewa aure ya hana karatu. Duk wanda kuka ga ya aure ya daina karatu, dama asali bai da zuciyar karatu. In kuka ga an ma yarinya aure ta daina karatu, to ba ta da zuciyar karatu, ko kuma an danka ta a hannun kidaku. Domin akwai yarinyar za a yi mata aure tana son karatu, har a ɗakin miji tana mitan karatu, amma an danka ta a hannun kidagumi, an danka ta a hannun dinkin. Saboda shi bai san martaban ilimi ba, sai ce to ba ci gaba da ilimi ba, kuma shi ba zai karantar da ita ba. Wanda a wurin ɗaura aure cewa ake wa, ana faɗi ake cewa da koya addini. Wannan lafazin duk limamin da zai ɗaura aure sai ya ce da koya addini. Ai ƙarancin koyar da addinin ne shi ne yake faruwa a cikin al'umman mu yau. Kaga magidanci mai gida mutumin kirki, kaga a unguwa ana alfahari da shi wurin addini, amma idan biki ya tashi a gidan shi, tsula tsiyar da ake ya wuce tunaninka, saboda yana zaune da jahila wacce bata san addini ba. A galabiyan iskancin da ake yi a bukukuwa a gidaje, a galabiyan iskancin yana tasowa ne daga iyaye mata. Kuma ba kai bai kawo haka ba, shine asali, asalinsu shine ba su zama mutanen kirki ba, mutanen banza ne, tsofaffin banza ne. Za ga yadda ake watan ake girmama al'amarin kiɗa, kuma wai ana neman auren ya yi albarka, wai ana neman a sami 'ya'yan da za a yi alfahari da su gobe, wanda za su taimaki addini, su taimaki kansu, su taimaki al'umma. Su ne ranar auren uwarsu aka yi kiɗa, aka gwangwaje, aka yi girgiza kwankwaso. Kuma a ce wai auren wai ana so wai za a samu result mai kyau. Wannan ƙarya ne, yaudarar kai ne jama'a. To musamman a wannan yanayin zamanin da muke ciki, wanda wasu da daman mazaje control ɗin gidajensu ya ƙwace musu, ya fita daga hannunsu, saboda sun shiga cikin wani dauji na sha'anin rayuwa.
Amma fa wanda ya dafu a cikin aƙida, ya kafu a cikin aƙida da tarbiyya, to fa abin da ke cikin zuciya shine ko dai abu Allah ko kuma ki koma gidanku. Shine maganar gaskiya. Ko dai a zo abu Allah ko kuma kawai ki koma gidanku, ki gidanku. In duk rigasa ta haifa maka gaba ɗaya kakaf, mace ta haifa maka rigasa gaba ɗaya kakaf, ta ƙi bin Allah, kawai ka kaɗa ta. Saboda baya halasta ka zauna da mutanen da za su raba ka da Allah. Iyaye mata, an wayi gari gashi kuna zuwa makaranta, kuna zuwa islamiyya, amma wasu daga cikinku gurɓatattu, idan biki ya tashi kuɗin aljihu suke cirewa ake kiran masu kiɗa. Saboda tsaban lalacewa da girmanki da hankalinki, za ki fito kina rawa a gaban wani ƙato, baki bakin kirin ya goge wurin shan sigari. Kuma a ce ana so a ga daidai. Wannan munafunci ne al'umma, ba daidai za a gani ba. Wannan zunzurutun munafunci ne. Jama'a, idan za a yi addini a yi addini, in za a yi sunna a zo a yi sunna, in bid'ar za a yi to a san bid'ar ake yi, a kama hanya a bidaji a ta yin bid'ar. Shikenan, kowa lakum dinukum waliyadi, lakum dinukum waliyadi. Kaga mata idan ana kiɗa sun cika wuri da dogayen hijabansu da niƙabansu, suna wani kiɗa mani. Kaji an samu wani almurin takadarin makiɗin, kaji ya ce duk wacce barzo ta rawa ba zai turo mata aljanu. Ke kuma da ke baki da aƙida, wakin yarda za a turo miki aljanu. Shi kanshi ya ga aljanin tsaya zai. Mutumin da bai sallah akan lokaci, galibin makiɗan na fa ba sallah ba ta dame su ba, ba fa sallah ba ne a gaban su. Ku gane inda ake kira a ce ba za a tsaya ya sallah. Yana kiɗan yana busa sigari, yana kiɗan yana busa sigari, kuma kuna ci gaba da mai manni. Ga zunubi, ga kuma la'ada da kuke danna mai, sannan kuma mutuncin ku ya zube. Yanzu zamani ne na social media. Idan aka riga aka ɗauke ki, shikenan an cuce ki, kuma kin cuci ƴaƴanki, kin cuci dukkan zuriyarki. Da Allah ya sani, ni na da nake magana, babu wata ƴa da zan ji ina so na ga uwarta tana rawa kuma in aure ta. Wani kare ya cije ni? Kare wani gari ya cije ni? Al'irku dassas. Hadisi ne, duk da malamai sun ce hadisin bai inganta ba, amma ma'anar shi ta inganta a duniyar aiki. Idan ka auro yarinyar gidan mutanen banza, sai ta ƙyanƙyashe maka 'yan banza. Wannan ƙa'ida ce. A cikin zuriyarka sai an samu wannan kalan, wannan jinin sai ya bayyana a cikin gidanka. ‘Yan mata suna zuwa islamiyya, wasu suna hadda, wasu sun haddace rabin ƙur'ani, wasu sun haddace ƙur'ani. In sha'ani ya tashi, wai a cikinsu ake samu ake kiɗa, saboda tsabar la'ancewa a cikinsu ake kiɗa. Yana cikin dalilin sa sunna ta ce idan mutum ya gangara ya sheƙa lahira, kar ku sauke mai alƙur'ani. Shi sa malaman sunna suka ce sauke alƙur'ani ga mamaci bid'a ne. Na daga cikin hikimomin shine fa, wallahi idan aka zo aka sauke miki ƙur'ani bayan mutuwanki, wallahi kowace aya za a duba kin yi aiki da ko baki aiki ba. Sanda aka kira gardawa suna saukan ƙur'ani, duk ayar da suka karanta mala'iku za su duba ta yi aiki da ayar ko ba ta yi ba. In ba ta yi ba, ana ci ana maguzanki a cikin kabari, ana dandakanki kamar kwankwalat. Ko idan za ki ba Allah, ki ba Allah. In za a yi sunna, a fito a zo a yi sunna. In bid'ar za a yi, a shiga daji a ji a ta kwasan bid'a. Kawai kowa ya san inda yake. A san ka, a san cinikinka, a san ki, a san cinikinki. Ki zama kaifi ɗaya.
Kar ya zamto lokacin rayuwa ki Ahlus sunna ce, amma in biki ya zo ke zuzurutun tartiriyar bid'a ce. Wannan munafinci ne. Allah subhanahu ta'ala mana muwafaka. Da haka Allah subhanahu ta'ala ya nuna a cikin Alqur'ani, a cikin Suratul Nur aya ta 32, Allah ya ce: "Wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum." Allah ya nuna mana cewa aurar da ainihin gwagware, ku aurar da tazuranku. In aka ce tazuru ko tazuruwa, ita ce wanda ba taɓa yin aure ba, kuma ga lokaci yana ta tafiya, wanda ana kiranta tazuruwa ko a ce mai tazuru. Goro ko gwauruwa ita ce wanda ta taɓa aure, suka rabu da mijin, ko kuma mijin ya mutu, ko ya rabu da matan, ko matan ta mutu, to wannan shine ake kiran shi gwauro. An gane ko? Amma wacce ba taɓa aure ba, to ana kiranta tazuruwa ne, ko a ce mai tazuru in namiji ne, in mace ce kuma a ce mata gwauruwa, in namiji ne a ce mai gwauro. To Allah ya ce duka waɗannan ɓangarorin, sai Allah ya ce ku aurar da su. Kuma Allah ya magana ya ce mutanen kirki. Idan fa mutum mutumin kirki ne, kuma sani cewa fa daga cikin cikar kamalar shi, daga cikin cikar kamalar shi shine a same shi yana da aure. Shi sa magabata, Allah ya ƙara rahama a gare su, za ga magabaci matar shi ta mutu da daddare, an yi jana'iza da safe, an dawo jana'iza kamun la'asar ko kafin magariba ya nemo ta ƴar bazawara bazawara, an ɗaura mai aure da ita. Wani an tambaye shi ce ya aka yi haka, sai ya ce bai san sanda zai mutu ba, yana jin kunya ya haɗu da Allah yana gwauro. Jama'a, haɗuwa da Allah, ki haɗu da Allah kina gauruwa, kai, akwai matsala. Kawai idan za ki motsa ki motsa, kawai idan za ki motsa ki motsa, duk wani laɓe-laɓe ta ƙare. Wallahi tallahi mun girma, to mu yanzu wallahi tallahi kaza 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 kaza, yara na yi mu ma muna yi. A wai yara na yi su ma suna yi, yara na yi mu ma muna yi. A ai babu wata ayar ta ce ga iya limit ɗin daga lokaci kaza mace babu aure a kanta, babu shi. Yau za a iya ɗaura aure tsakanin 'yan shekara 80 da ɗan shekara 80, kuma dukkan su amare ne. In an gaishe za a ce ango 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 ango, ka sha mai ko sai amarya amarsu ta ango, amarya ba kya laifi, ga haƙora duk sun zube, tana dariyanta, eh, amma ana amarsu ta ango, amarsu ta ango, amarsu ya sha lele. Babu wani aya ko hadisi da ya ce wai daga kakan shekara kaza ba za ka yi aure ba. Wala duk wani surkulle da ake riƙewa jama'a, surkulle ne kawai. Allah ya hana ka zauna haka nan, ki zauna haka nan ba miji, ki zauna haka nan ba miji, ba ki san yancin ki ba, bai san ko ke wace ce ba. Ai da zarar kina rayuwa ba miji, ta da gama sanin ko ke wace ce ba. Ke mutum ce ko mutum mutumi ce ko mece ce, oho, ke dai ga kinan ne, dankali ce ke ko gaza ne ko wane ne, oho, wallahu a'lam. Ba ki da matsayi. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, ma sai ke cewa ya ma'ashar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron matasa maza da mata, duk wanda ya samu dama daga cikin ku to ya aure. Wannan alba'a din, idan muka je muka ɗauki littafin da ake ce masa Subulus Salam na al-Imam San'ani, sharhin Bulugul Marami, a babun nikah, za mu ga malam da ya zo da wannan hadisin ya ta bayani, ya kawo aqwalil ulama. Haka ma Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin a cikin littafin sa sharhin Bulugul Marami, Fathu Dhil Jalali wal Ikram, malam ya ta bayani akan menene alba'a. Haka ne littafin Ibadatul Ahkam sharhin Bulugul Marami, shi ma ya ta bayanin menene alba'ata. Haka shi ma mai at-Tawdih ya ta bayanin menene alba'a. Malamai suka ce alba'a shine mutum ya zamto yana da sana'a. Wai suka ce a ya zamto yana da lafiyar da zai iya biya mata buƙata a matsayinta ta ƴa mace. Wai suka ce a'a, sai dai ya haɗa biyu. Wallahu a'la wa a'lam.
Amma wanda ya fi rinjaye shine zai iya ɗaukar ɗawainiyarta, ya iya bata abinci, alal aƙalli ya bata abinci ko sau biyu. A ce cikon na ɗayan da rigima-rigima, amma dai an so a ce zama uku dai. Wannan mana ba shi da alababil misal. Sannan kuma zai iya biya mata buƙatarta, domin yana daga cikin abin da musulunci ya nuna, duk namijin da ya auri mace ba zai iya biya mata buƙatarta ba, za a ba shi shekara 1 ya nemi magani. Idan ya nemi magani bai warke ba, to wannan auren za a sa wuƙa a yanke shi, za a yanke auren, za a raba wannan auren. In kullum yana ba ta ɗawisu ne, yana ba ta naman tale-tale da ƙwai da waye take ci, amma ta wancan janibin bai iya komai, shari'a musulunci ta ce ku ba shi shekara 1 ya nemi magani. In ya warke, zama daren dam. In bai warke ba, bai bai. Wanda shine abin da shari'a ta tanada. Da haka sai suka ce wannan alba'ata shine zanto janibul infaq, janibin ciyarwa, sannan kuma da janibul quwwatir rujula. Falyatazawwaj, to mutum ya aure. Mutum ya gamsu da kanshi sai ya aure. Kenan a wannan hadisin da wannan ayan da muka kawo yana nuna cewa idan ɗa ko ƴa ta isa aure, a aurar da ita, a aurar da shi, a aurar da ita, a aurar da shi, a yi musu aure. Yanzu iyaye da suke zaune a nan wurin, bari mu kwata tambaya, kuma wannan tambayar amsar maganar zan faɗi kun san haka ne. Wai kun san cewa ƴaƴanku da kuke haihuwa yanzu ko ka haife su, sanda kuke da shekaru kamar su a can baya kafin a yi muku aure, abin da suka sani yanzu a wancan lokacin da kuke kamar su, kun sani? A kun shiru. Lokacin yadda ƴaƴanku suke da shekaru a yanzu, ƴan ƙananan yara kuke ce ai ƙaramar yarinya ce, yarinyar da ko sauka ba ta yi ba, yarinyar da ko firamare ba ta gama ba. To yanzu abin da ta sani lokacin da yake kamanta a shekarun baya ma kika fita, akwai abin da baki sani ba na rayuwar tsakanin mace da namiji. Haka ne ko ba haka ba? Me yasa ba za ku aurar da su ba? Me za ku yi da su a gida in kun aje su? Amfani me za su yi muku? Ko ku miƙo su, ku miƙa su kawai. Me ku da su? In mai karɓa zo kawai ku miƙa mai, in kun yarda da mutuncin shi da addinin shi da ɗabi'un shi zai iya komai, ku miƙa mai. Me za ku yi da shi? Ai in dai miji ya zo kawai a cicciɓi yarinya ko a miƙa ko a wuce wajen. Amma waɗannan yaran da suke wani lokaci kamar sun haɗi ayu, waɗannan yaran ke ganin su kamar sun haɗi ayu, wallahi ku miƙa su da wani na zuwa kawai ku miƙa, da kun yadda tardona dinahu wa kul, wallahi ku miƙa shi, ku miƙa su kawai. Kuma bari gaya muku, sai an rage bid'o'i. Idan ana so a zauna lafiya, sai an rage bid'o'i. Kuɗin gaisuwa, kayan sa rana, duk wannan ba addini ba ne, ba shi da alaƙa da addini. Akwai ƙanwar uba ko ƙanwar uwa ko yar uwa ko yar uba ko yar uwa, sai da ce wallahi in dai ba za su kawo kayan sa rana ba ko kuma ba su canza wannan Chinese carpet din ba, wallahi a bar magana. Kuma sai ga an bari fa. Daga sai kawai sai a biye mata. Jahila ta zo ta aikin jahilci, an biye mata. Jahilci. Idan namiji ya riga ya biya kuɗin sadaki, magana ta riga ta ƙare. Ai abin da ake buƙata kenan, abin da ake buƙata kenan. Da haka dole sai kun dawo wa'annan bid'o'in, sai kun zo kun sassauta su. Ku nema ma ƴaƴayenku ƴanci, ku nema musu daraja. Na daga cikin abin da ya janyo ƴaƴaye yanzu darajar su ta yi ƙaranci a idan mazajensu shine kafin ku miƙa su sai kun wujijjiga yaro. Shi sa idan ta shigo hannun shi, shi ma sai ya rama ya wujijjiga ta. Kama tudin tudan. Ku ga yawa kafin ya aure sai ya yi zuru-zuru, ya yi zuru-zuru, duk kunnuwan su ko ba ƙanana kamar na ɗera, duk ya rame ta kunne. Kun yi attacking ɗin shi.
Yayo akwati kun ce ba kwa son wannan kalan, yayo zannuwa kun ce ba son, ya kawo leshi ce wanda leshin mai zuba ne, ya kawo ku ce wannan stone ɗin shi na zubewa, ya kawo wannan kun ce kaza kaza, wannan tani kafe ɗin kaza kaza kaza, wallahi tallahi kaza kaza. Ina zai sa kai shi? Ina zai sa kan shi? Bayan kun riga ku jijjiga shi, kuma an zo auren kun gayyato shaidanun mutane da shaidanun aljanu, kun tara su, kun loda musu kuɗi, kun ba su shinkafa, kun ba su waye, kun ba su waye. Ya zai aure ya albarka? Wanda zai auri yar an wujijjiga shi, sannan ranar ɗaura auren an kira shaidanu masu baƙin baki, wanda bakinsu ko salatin annabi bai iya ba. Wai shi ake sa ran cewa in ya tsoma baki aure zai albarka, da gangan shi matsiyaci. Ya karɓe muku kuɗi kuma ya baku da lodin zunubi, ya bar mazajen ku da lodin zunubi. Wallahi duk wacce ta rawa a gaban makiɗi, da ita da mijinta an tsine musu. Masal yake cewa addayus la yadkhulul janna. Kuma idan har mijinki ya san da zaki je wurin kiɗa, kika je wajen kiɗa, makiɗi ya ganki, wallahi da ke da mijinki babu aljanna, ko si aljanna. Manzan Allah ne ya faɗi da bakin shi, ba Awal Harun ba. Manzan Allah ya ce addayus la yadkhulul janna, wanda bai kishin matar shi babu shi babu aljanna. Jama'a, mace ɓoye ta ake yi, ɓoye mace ake yi, ana ɓoye ta ne, nan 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 na ake da ita, ɓoye ta ake, saboda kanka haɗe da yan fi'ili. To amma kin fito cikin makiɗi, waccan na tiƙa rawa, waccan goyonta na kuka, ya ji zafin cincirin da mutane aka zara zaro shi a gaban makiɗi, aka zara zaro tana bayar nono kamar gugar roba. Ba ruwansu, makiɗa na kallo da baƙaƙen baki. Idan za a gyara kawai a gyara, kuma zo mu sunna. Idan za a yi sunna, a yi sunna. In bid'ar za a yi, mu san cewa ku ƴan bid'a ne. In kun mutu, mu san lokacin da za mu zo. Idan Ahlus sunna ya rasu ba, rawan jiki ake wurin yin jana'izan shi, duk abin da ake zaka ajiye. Amma in dan bid'a ne, kana da uzuri, kana iya kama kanka tafi uzurinka. Ba wajibi ba ne zuwa jana'izar dan bid'a, ba wajibi ba ne jama'a. Wannan ita ce aqidar mu. Wallahi in ka mutu kana bid'a, in muna da uzuri za mu tafi uzurin mu ne. Amma ka mutu kana sunna, muka san sunna kake yi, za mu ajiye uzurin mu don mu zo mu sallace kamar kaka gidanka da gaskiya. Wanda daga cikin magabata yake cewa wallahi bid'a da kuke ganin ta, bala'in da ke cikin bid'a, musibar da ke cikin bid'a, tashin hankalin da ke cikin bid'a, wallahi tallahi ko a cikin watan barayi ma ba sami irin wannan musibin ba. Saboda shi in ya tashi kawai zai kashe ka ne, ya karɓa abin da zai karɓa, shi kenan, ba zai raba ka da imani. Can za a raba ka da imani. Kin san sanda zaki mutu? Kuna ina a cikin ƙasar nan akwai wacce tana rawa ta mutu. Ku gaya ma abin da za ta gaya ma Allah, duka za ta ci. Kan wani zai kwaskwari ba ya ce wai menene la ta gana dumin rahmatillah kaza kaza. A'a, kowanne ma za su ce za a tashe shi akan aikin da yake kai ne. Ku je ku ɗauki littafin Riyadus Salihin, babul ikhlas wa ihdarun niyya, in ba manta ba shine hadisi na uku a cikin babu ko hadisi na huɗu. Masa yake cewa kowa in ya mutu za a tashe shi akan abin da yake cikin yini jama'a. To kiɗa haramun ne, rawa haramun ne a gaban maza, haramun ne. So daga cikin abin da ke tada sha'awa yake kunno shaidan, shaidan ya kunno fitina, shine mace zo ta ringa karairaya a gaban namiji. Yau shine abin ka ɗaukar kanku, shine tsarin ka ɗaukar kanku, shine abin da ka gani yana burge ku, kuma ba ku san cewa ba kanku kuke mawa. In kuna yi ne dan malaman unguwanku su ji haushi, wallahi kuma kanku. In an je gobe alkiyama za a tantance tsakanin mutumin banza da mutumin kirki. Ai akwai da suke wasu baɗala a unguwa idan ana kaza, ai suna yi ne don su shakar da suwa ne. Wallahi ku mutanen banza ne, wallahi ba ku san Allah ba. Da kun san Allah da ba ku yi ba. In za ka yi abu, ka yi abu dan Allah, ka gaya wa mutum gaskiya kuma. Wannan shi ne abin da zai baka mafita. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu.
Da haka ma da ya ce wal ayyam, ya ce man la zawja lahu zakaran kana aw unsa. Wal ayama, abin da ake da al ayama shine wanda bai da mata, namiji ko mace ba ta da miji ko bai da mata, wannan su ne al ayama. Da haka duk wanda ya kalli wa'annan ayoyi guda biyu, abin da sunna take karantar da shi shine ƙoƙari ya aiki da abin da ke ciki. Fakama huwa ma'lumun wa mashahid anna iftitalir rijal bin nisa amrun azim. Kamar abu ne da muka sani, fitiluwar maza da mata al'amari ne fa mai girma. Haka ma iftiwa kadhalika iftitanin nisa bir rijal. Haka idan mata suka fitini da maza ko maza suka fitini da mata, mugun lamari ne fa. Saboda mene? Allah da kanshi ya ce zuyira linnasi hubbu shahawati minan nisa. Allah ya ƙawata so sha'awa tsakanin namiji da mace. Idan ka ga mace ta kai munzilin da ya kamata ce sha'awar namiji, ba ta sha'awar namiji, to cikin biyu a nemi ɗaya: ko dai ba ta da lafiya, ko ta zama 'yar maɗigo. Cikin biyun nan dole sai an samu ɗaya. Duk mace 'yar maɗigo ba ta sha'awar namiji. Wannan shine ko ke da ko ka Allah sake da ya ka take nan. Haka namijin da bai sha'awar mace ya kai munzilin sha'awar mace, cikin biyu ku nemi shi a ɗaya: ko bai da lafiya ko ɗan luwaɗi ne. Ko dai bai da lafiya ko kuma ɗan luwaɗi ne. Duk namijin da ya kai munzilin da ya kamata a ce ya sha'awar ɗiya mace, bai sha'awar ɗiya mace, ku aje shi a cikin azuzuwa biyu: ko dai yana ajin marasa lafiya ko yana ajin ƴan luwaɗi. Duk mace da ta kai munzilin da ya kamata ya sha'awar ɗa namiji ko ka ba ta yi, ku aje ta a cikin azuzuwa biyu: ko tana ajin marasa lafiya ko tana ajin ƴan maɗigo. Don ba za mu ƙaryata aya ba, sai dai ke mu ƙaryata ki. Allah ne ya ce zuyyira linnasi hubbu shahawati minan nisa. Allah ya riga ya ƙawata, ya sanya wannan sha'awar. Saboda haka babu wanda zai ce mana akwai abu na uku ko kaza. A'a, mu Qur'ani muka yarda da shi da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan muka tsaya, kuma nan ne muke ƙoƙari kowane lokaci a san mu, a san cinikin mu. In za a yi sunna, a yi sunna. In bid'ar za a yi, a je a yi bid'a, a shiga daji a je a yi ta bid'a. Amma mu dai muna nan, ka tsaya kaifi ɗaya, ki tsaya kaifi ɗaya. Wata ce ina ta magana akan kaifi ɗaya ɗin nan, wallahi ki tsaya kaifi ɗaya. Wannan na sa mutanen da za ga suna ainihin watan irin mutane za ga suna ta ƙoƙarin menene, suna ƙoƙarin su ba ruwansu ko ina kaza. Shi sa idan wani ya mutu sai ya ga an rasa mai mai wanka. Ahli sunna su zo, yan bid'a amma su zo, saboda dukkan su gaba ɗaya kana tarayya da su, kuma dukkan su gane cewa duk aminanka ne, dukkan su gane cewa mutanenka ne. Saboda idan ka kwanta ka mutu, dan bid'a zai zo ƙoƙarin kanka wanka, ya ce zai ma wanka, kuma in ya zo zai maka wanka, a cikin wanka sai yayi bid'o'i. Wallahi za kiyaye kiyaye, zai bid'o'i. Wa ce akwai wani karatu wurin wanka? Ƙarya ne, ba wani karatu da ake wurin wanka. Kawai a ce bismillah, shikenan. Amma wani karatu, wai akwai wani karatu da za a yi wai na waita kaza kaza, duk ƙarya ne wannan. Duk ƙarya aka yi wa manzon Allah. Wallahi ƙarya ne aka yi wa manzon Allah. Da haka ki bar wasiya, wace ce kika yarda da sunnata, ita za ta miki wanka idan kin mutu. Ka bar wasiya, wa zai maka wanka idan ka mutu? Ba wai kowane wargajajje ba ya shigo ya zo kan gawanka ba, ba kowace wargajajjiya ba ta shigo kan gawanki ba. A san ki, a san cinikinki, ki tsaya kaifi ɗaya, ba munafunci. To wa'isi da ya zama suna irin wannan cakuduwar, irin wannan dambaruwar, shi ne ke sawa idan sun mutu ga fada yana so ya tashi. Yan bid'a su ce nasu ne, Ahlus sunna su ce nasu ne. In an zo sallar gawa, shi ma limamin ce nasu ne, limamin wancan shi ma ce nasu ne. Saboda menene? Mutum ya zama jemage, ya zama zinwa jahaini, ya zama jemage. Domin da zarar mutum ya zama jemage fa, to fa idan ya mutu sai fa an samu matsala, sai wannan jema dangantakan sai ya bayyana a wurin mutuwar shi.
Ko da makabarta aka je aka ce to aka yi nasiha, aka gama wa'azi, aka ce to a kalli gabas a mai addu'a. Idan ahli sunna sun gaba kalli gabas sun mai addu'a, sun juya sun tafi. Yan bid'a ce a karanta kaza, li'ilafi kafa 30 da kaza, a karanta inna ɗaya na kafa 90 ba biyu, Allah ya sha da shi ba kausar. Wallahi baka aikin da za ka sha rokar kausar ba. Wallahi za ka karanta maka kausar so trillion, wallahi ba za ka sha kausar ba. Ya ku mata, ku yi sunna, ku yi riko da sunna a cikin rayuwar aure, ku yi riko da sunna a cikin rayuwarku, ku yi riko da sunna. Duk yadda za a buga, a buga sunna. Duk bugawan da za a yi, sunna. Tsarin ƴaƴanku sunna, tsarin mazajenku sunna, tsarin gidajenku sunna, tsarin bikinku sunna, tsarin auratayyanku sunna. Wannan shine mafita a gare ku. Imamul Barbahari yake cewa al-Islam huwa sunna wa sunna hiya al-Islam. Imam Barbahari yake cewa musulunci shine sunna, sunna ita ce musulunci, ba a rabe ɗaya daga ɗaya. Wa ma atakum ar-rasul fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda masala ya zo muku da shi ku riƙe shi, abinda yayi hani ku menene? Ku hannu. Wannan shine zaman lafiya a cikin rayuwar. Ya kuma ta rigasa, kuma tsaya mu duba, mu kalli wannan saƙon da ke cikin ayoyin nan guda biyu da hadisin nan guda ɗaya. Ga ƙarin wani hadisi, wa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi yake cewa ma taraktu ba'di fitnatan adarra 'ala ar-rijal min an-nisa. Masu da ya ce ban bauta fitina ba a bayana wacce tafi cutar da maza akan mata. Yanzu wani ba da ke gani shi fa akan mace sai kashe wani fa. Yanzu ta kira kallon ta yanzu a cikin masallaci ne sai oh la sarki, kuma haka mijinta yake so. Wallahi akan ta sai mijinta ya cire mutum kafaɗa da adda. Shan koko wata ganta da goshi kuma wallahi akanta, wallahi akanta, wallahi sai ya soke miki kafaɗa. Wata ki ganta ta cinno baki kamar shantu, kice oh shi kuma me ya gani? A taɓa ta ki gani, wallahi za ki ji kafaɗa ki a ƙasa, jini na malala. Allahu akbar. Shan koko, shan koko cin rai. Wata ganta da idanuwa kwara-kwara kamar gurjiya, sai ce kai wannan ido, taɓa ta gaban mai gidanta ki gani, wallahi za ki iya samun kafaɗa ki da ina a ƙasa. Wata ganta da idanuwa ta yi mini kamar 'yan China, ki ce to shi wannan me ya gano? Shan koko menene? To amma kun san mahallin shahid shine imani. Shi sa ba sai nake cewa in za ku yi aure ku nemi wace kyakkyawa. Amma da ya gama bayanin shi a ƙarshe sai ce zati din, sai ce alaikum bi zati din, har ya ce tarabat yadak. Kana yi zati din, mabocin addini. Ita ce wanda idan aka zo ana kiɗa a dogon layi za ta tattara ‘ya'yanta gaba ɗaya, ta ce duk wanda na gan shi a wurin kiɗan nan wallahi sai na mai ruɗu-ruɗu da gadon bayan shi. To wanda Ahlus sunna ce, ita ce zati din inda ake magana. Ta ga ita da wasu ƙawaye wanda ba su dace ba, za ce ke daga yau na raba ki da wance da wance. Kuma daga cikin hanyar zaman lafiya shine dole ku san ƙawayen ƴaƴanku mata, ku san abokanan ƴaƴanku maza. Rashin hakan to yana kullo wata musiba lokacin da za a farga al'amari ya riga ya yi nisa. Akwai yarinyar da ake ba mu labarinta, ana ba mu labarin wata yarinya budurwa, ashe bar san ƙawarta ba ta zama 'yar maɗigo. Sai ta je gidan ƙawar, da ta je gidan sai a ce ai tana bayi tana wanka, sai ta shiga ɗaki ki jira, ta shiga ɗaki ta zauna jira ta. Kawai tana fitowa, tana shigowa ɗakin kawai ta kwance zanin ta ɗaura ƙirjin nan da kuke za ku je wanka. Ta ce wata mai haka, kawai ta rungume ta, ta ci gaba da shafa ta. Kafin mene shikenan zuwa wani lokaci ita ma ta zama member. A kowace matan aure ce aka gayyace ta, aka ce ai kaza kaza, yadda Allah ya miki halittar nan kina da jiri kaza kaza, wa ya mutu ya tashi yan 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 yan.
Ki ringa zama baki da kuɗi, ki zo ki je ki shiga ƙungiya, akwai ƙungiya ke samun kuɗi. Aka kai ta wurin oganniyar, matsiyaciyar oganniyar tana fitowa ta taba mata ƙirji, tana taba kirjinta sai ta ji a duniya gaba ɗaya ba ta sha'awar ɗa namiji. Daga nan kawai ta zama memba. Iyaye dole a kula. Ina maimaitawa, babu aya, babu hadisi da ya nuna cewa duk wanda ya mutu bai yi kuɗi ba za a mai azaba. Ko ku akwai aya? In akwai, Allah ku gaya mun domin daga yawan gyara. Akwai aya da ta ce duk wanda ya mutu bai kuɗi ba za a mai azaba? Akwai aya, akwai hadisin da ya ce duk wanda ya mutu bai yi kuɗi ba za a mai azaba? To wallahi kuma kiyaye Allah, sai Allah ya kiyaye mu. Ihfazullaha yahfazuka. Duk wanda ya kiyaye Allah, Allah zai kiyaye shi. Kuma Allah ke ba da arziki, ba sai an bi ta hanyar da baya so ba. Allah muke roƙo ya ainihin shiryatar da mu. Da haka abu na ƙarshe da za mu tsaya kai, mana ya ce falwalad idza balaga wa taharrakat fihi shahwa wa kullihi quwwatin. Yace idan aga ɗa namiji ko ma macen ce, aga sha'awa ta fara bugunta, ta fara motsawa, to a yi ƙoƙari wurin tazwiji domin ya samu ƙarfi, domin ta samu ƙarfi, a yi mata aure. Yanzu yarinya in son samu ne tana kira shekara 13, ta haɗe 15, in dai an samu mai so ko a miƙa ta. To me za ta jira? Wancan Yahudawan munafukai da suke cewa yarinya za ta yoyon fitsari, misa duk na bayan su yoyon fitsari ba? Misa duk na bayan su yoyon fitsari ba? Akwai mace 'yar shekara 20 da ta samu jikanya, shekarar ta 20 gaba ɗaya duniya, amma har ta kai muzula tana da jika, jika ta ta kanta, ba wai jika ta yi ta ba ko ta wane ne ba, jikar ta ce ta kashin kanta. Amma ta aure tana da shekara 9, shekara 10 za zagayo, Allah ya ba ta haihuwa, ta haifi ƴa mace. Yadda ta haifa ita ma aka yi mata aure tana shekara 9. Sanda ya za cika shekara 10, yariya ta haihu, ta haifi ƴa mace. Yanzu yariya tana shekara 10, uwar tana shekara nawa? Shekara 20. Ƴaƴan Laraba da ana samu a cikin yaran Turawa da ana samu. Za ku ga yaron Balarabe, sai ku ɗauka ya kai shekara kaza, sai ku samu ƙananan shekaru ne da su. Su Allah ya mawa jikinsu wani yanayi, saboda girman jiki ne haka. Sai aka shekara ta 20 a duniya, amma tana da jika. Da aka iyaye ku tsaya ku kula akan lamarin 'ya'yanku. Idan lokaci yayi kawai ku miƙa su, da an samu mai karɓa kawai a bashi, a haɗa gemu da gemu kawai a wuce wajen domin a zauna lafiya. To wannan aure da za a yi, muna fata Allah subhanahu ta'ala ya sanya albarka. Allah muke roƙo ya ƙara mana albarka. Wannan makaranta tamu ta Ulumuddin, wacce ba za mu manta ita ba a tsarin rayuwarmu ba, ya Allah ƙara mu wannan makaranta albarka. Wayanda suka yi ta'asisin assasa wannan makaranta, waɗanda suka rasu, ya Allah kai musu rahma, Allah ka gafarta musu. Waɗanda suke raye suna nan suna ta ci gaba da kulawa da lamarin wannan makaranta, Allah muna roƙon ka saka musu da alkhairi. Allah ka sa su gama da wannan duniya lafiya. Allah ka ƙara musu albarka, Allah ka ƙara musu lafiya. Allah muna roƙon ka kai mu zuriya su albarka da mu baki ɗaya, ka ƙara shi da mu tafarki madaidaici. Ana nake tsayawa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-karim al-jalila fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To an rubuto takarda, ba mu sani ko tambaya ce. Wannan tambaya ta ce, wai shin mutum biyu daga ɓangaren mace za su iya ɗaura mata aure, su ne shaidu, suna wakilai kenan ko su ne waliyai, zai yi? To idan na fahimci tambayar shi ne kamar abin da ake ne yanzu, wani sabon iskanci yanzu ya fito, ga wani sabon iskanci, ga wani sabon iskanci. Ko san sabon iskanci ne ya fito? Yara ne a ɓangaren makaranta ko a jami'a ko a sakandare, sai sare su ɗaura junansu aure. Kusan dai irin tambayar ne, wai shin irin wannan ya halasta? To baya halasta, sai an bi process irin yadda shari'a ta tsara wurin ɗaura aure. Ba wai Kawai haka nan ba kawai a haɗu a yi waye waye, a akwai masu wanda suke da haƙƙin aurar da menene mace. Yanzu misali, wanda yake da haƙƙin aurar da ya shine ƙanin uba ko wan uba ko yayanta ko ƙaninta, shi ne yake da haƙƙin aurar da ita. Amma ƙanin mamarsu, wan mamatta, bai da hurumin aurar da ita. An bai da nake magana? Yanzu misali, yanzu ƙanwata, to kawunmu bai da hurumin aurar da ita a shari'a. Sawa'un wan mamanmu, sawa'un ƙaninta, bai da hurumin aurar da ƙanwata. Amma ƙanin mahaifina ko wan mahaifina ko ni da nake magana, mu ukun nan muna da hurumin auren ita. Shine abin da shari'a ta tsara. An gane ko? Wannan shine a taƙaice. Saboda waɗannan da za su haɗu kawai, wa'insu mutum biyu daga nan, wannan mutum biyu daga su ɗaura aure, bai halasta ba, bai inganta ba, wannan aure bai inganta ba. Allah subhanahu wa ta'ala shiryatar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.